Mun yi kira ne na da a sauya wannan ranar ta tantancewar 'yan sanda saboda azumin watan Ramadana da ake ciki. Ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya, wadda ke da matsayi na shawara na musamman a Majalisar Tattalin Arziki da Zamantakewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ECOSOC. Muna kira da a sake dubawa tare da sauya ranar da aka tsara domin fara tantancewar takardu da kuma lafiyar jiki ga masu neman shiga aikin 'yan sanda wanda ƙasa ta bayar 50,000 da Police Service kenan, Service Commission da kuma Nigerian Police Force suka shirya farawa daga 9 ga watan Maris ta wannan shekara. Mun samu ƙorafe-ƙorafe tabbas daga ɗumbin masu neman aikin da ke nuna cewa lokacin tantancewar ya yi daidai da watan Ramadana mai alfarma, wadda lokaci ne na azumi da kuma lokaci ne kusan ma da ake tsawaita ibada a wannan lokacin ga musulmai da dama a faɗin ƙasar nan. La'akari da cewa wannan tantancewa na buƙatar da za a sa ƙarfi da kuma ana buƙatar kuzari na jiki, ci gaba da gudanar da ita a wannan lokaci na iya jefa wasu ƙwararrun masu neman aiki cikin wahala tare da tauye musu damar da ta dace. Ma'ana, watakila mutum ya cancanta, zai iya, zai samu, amma saboda yanayi da ake cikin rashin kwari sai ka ga ya rasa, bai iya gudu ba ko bai iya wani abu wanda zai iya kai shi ga faɗuwa ga wannan tantancewa da ake yi. So dangane da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin ɗan adam ta shekara 1948, Universal Declaration of Human Rights kenan, musamman sashe na 2 da kuma 21 biyu cikin baka da kuma 23 ɗaya cikin baka, wadda ya tabbatar da rashin wariya, daidaito wajen shiga aikin gwamnati da kuma 'yancin yin aiki. Haka kuma da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 da aka yi kwaskwarima, wanda ya tabbatar da daidaito da jin daɗin 'yan ƙasa. So saboda haka muke roƙon a sauya wannan tantancewa zuwa bayan Ramadana domin tabbatar da adalci, haɗin kai da daidaito ga kowa. Muna kira ga shugaban hukumar 'yan sanda, wato Police Service Commission kenan, da kuma Sufeto General na ƙasa baki ɗaya na 'yan sanda, sannan shugaban kwamitin 'yan sanda na majalisar dattawa, shugaban kwamitin 'yan sanda na majalisar wakilai, ministan harkokin cikin gida da dukkan masu ruwa da tsaki da su taimaka wajen daidaita jadawalin wannan aiki. Muna tunatar da su cewar manyan harkokin ƙasa kamar zaɓukan shekara 2027 ma an sauya jadawalinsu domin la'akari da watan Ramadana. Wannan ya nuna cewa ana iya sauya muhimman shirye-shirye na ƙasa cikin hikima da girmama bambancin addini da kuma haɗin kan ƙasa. Saboda haka muna fatan za a nuna irin wannan fahimta a wannan lokaci na tantance jami'an na 'yan sanda. Irin wannan mataki zai nuna bin ka'idar adalci, alhakin kundin tsarin mulki da kuma girmama bambancin addini a ƙasarmu. Muna ci gaba da jajircewa bisa matsayinmu ta ECOSOC wajen bunƙasa adalci, riƙon amana da kuma kare haƙƙoƙin bil'adama.